A tambayan da dan waye shine, shekaru uru-uru da na share ina da'awa ɗin nan, shin na taɓa samun ba Yahudi ko Yahudawa sun karɓi addinin Musulunci a guna, ko kuma mun taɓa samun irin wannan? To wannan gaskiya ni dai a fahimta ta, so biyu a cikin rayuwata na ga cewa wata Bayahuda, ita kuma Bayahudar wato mijinta ne Christian ne, so shi, I don't know ko ta bar Yahudancin ne, amma ita ba Yahuda ce, ko ta bar Yahudancin ne ta anshi Krista daga baya ta abin nan. To ta taba ina wucewa kan hanya sai ta yi kira ce, "Mr. Muhammad, I saw your preaching," kaza da kaza da shauransu. Ta ce, "I need the Quran, I need the Quran." Sai na bata Qur'ani cikin English language ɗin nan ta karanta. Bayan sati 2 muna ta magana dai, ta ce ina da tambaya, ta yi min tambaya, wannan tambaya, wannan. Ƙarshe dai ta ce ita ma za ta karɓi Musulunci, ya ake yin? Ce to gani zuwa gidanki in zo in baki Musulunci. Na je, ta fito, na bata Musulunci. Na san wannan. Sannan akwai wani bawan Allah kuma mun taba zuwa Hollywood, nan dai Hollywood inda ake shiriritan nan, nan dai Sunset Boulevard. Je muka hasa tebur. Kafin mu sa wannan teburi ɗin nan mu yi wa'azin mu, wallahi mun fi sati 3 muna ƙoƙarin neman takarda a bamu mu je mu tsaya mu yi. A ƙarshe dai Allah sai ya abin nan ɗinmu muka samu muka yi. To a cikin karatunmu muna abin nan, an zo ana tambaya, wannan ya zo ya tambaya, wannan ya zo ya tambaya. A ƙarshe sai wani mutum ya zo. To sai na tambaye shi ya sunansa, sai ce his name is Wolf wani abu. Na ce, "Are you, with all due respect, are you a Jew, American or Greek?" Kaza. Oh, no, I'm a Jew. To shi kuma a ƙarshe kafin mu tashi ya anshi Musulunci. Amma in ban da wannan ban taɓa ganin wani kuma da gaskiya da wuya, da wuya sosai. Amma kuma an ce ana samun ɗaya, biyu, uku irin haka ɗin nan, amma ba kamar Kirista ba. Eh, na'am.